Ka so manzon Allah, ka girmama manzon Allah, ka ƙaunaci manzon Allah, ka yi ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya zo da labari, ka yarda da labarin, ka gaskata shi, ka aminta, ka bi. Idan manzon Allah ya yi hani, zaka hannu cikin farin ciki da jin daɗi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka so sunnarsa, zaka koyi sunnarsa, zaka yi kishin sunnarsa, zaka yaɗa sunnarsa, zaka ƙi kishiyar sunnarsa, shine biɗa. Zaka kafe akan tauhidi, zaka kafe akan imani, zaka ƙi kishiyarsa, shine shirka. Duk laifuffukan nan manya da suke raba mutum da Allah, na farko shine shirka, na biyu kafirci, na uku munafunci, na huɗu fasikanci, na biyar ridda, na shida biɗa. Duka waɗannan manyan laifuffuka za ka yi ƙoƙari ka watsar da su, ka maye gurbinsu da imani da gaskiya, ka maye gurbinsu da taƙawa, ka maye gurbinsu da tawakkuli, ka maye gurbinsu da abin da zai zo. Sannan za ka riƙe musulunci da waɗannan manyan jigajigai nasa guda 12, shine rukunan imani guda biyar: shaida ba ambata sai Allah, annabi Muhammadu manzo Allah ne, da yin sallah, da yin zakka, da zuwa haji, da kuma yin azumi. Sannan za ka riƙe rukunan imani guda shida, za ka ƙarfafa imaninka da Allah, da imaninka da tafan Allah, da imaninka da manzannin da mala'ikun Allah, da imaninka da manzannin Allah, da imaninka da ranar lahira, da kuma imaninka da ƙaddara, wacce ta zo maka da abu mai daɗi da wacce ta zo maka da abu mara daɗi, za ka ce duk daga Allah ne. Sannan za ka ƙarfafa rukunin ihsani, kana bautawa Allah kamar kana ganinsa. Idan baka ganin Allah, shi yana ganin ka.